Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa da ku, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda yake zo muku a safiyar kowace rana kai tsaye daga tashar New Africa TV Hausa. Masu kallon mu, kada dai ku manta, wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne da yake kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, hamma da nishaɗantarwa. A kowane lokaci muna gabatar muku da shirye-shiryen mu na kiwon lafiya da da mako, al'adu da hikaya da kuma zamantakewa da kuma shiri dan matasa. Kowane lokaci yau ma in Allah mai iko mai kowa mai komai ba mu iko, za mu tattauna akan shiri na daɓe da makuba, wato wanda muke kawo muku al'adu na Hausawa da hikayoyi idan Allah ya ba mu iko. Kamar satin da ya gabata mun bakunci bakon mu Alhaji Salisu Husaini. Yau ma Allah cikin ikon shi Alhaji Salisu Husaini ya ƙara ba mu aron lokacin shi, mun ƙara dawa da shi a cikin wannan studio tamu domin ci gaba tattauna akan abin da shafi al'adun Malam Bahaushe. Yau ma kamar kowane lokaci in Allah ya ba mu lokaci za mu tattauna akan noma da kuma saƙa. Duk da dai ba za a ce noma kaɗai ba tunda kusan tare suke, Malam Idris, sai dai a ce noma da kiwo, saboda ɗan juma da ɗan jimmai ne noma da kiwo. Amma zan yi bayani akan noma insha Allah. Kada ya kumanta, kowane lokaci ne naku Abubakar Hamza tare da abokin aiki na
Idris Hassan Tahir. To masu kallon, ku kasance da tashar New Africa TV Hausa don kawo muku wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Kamun nan za mu je a shakata kamun a dawo.
To kafin mu je mu dawo din, kada ku manta masu kallon mu, za ku iya shirye-shiryen mu kai tsaye a shafukan ku na sada zumunta kamar irin su Facebook, Twitter, har ma da Instagram da dai sauran shafukan sada zumunta.
YouTube, WhatsApp,
Kafin nan bari mu je mu anshi wannan saƙon mu dawo.
Labari na zuciya fuska, saboda ke zan iya ba da rayuwa jumla masoyiya.
Labari na zuciya fuska, saboda kai zan iya ba da rayuwa jumla masoyina.
Saman rayuwa na kuma Allah idan da zai kaga abubuwa na mamaki. Wani ya kwana babu ko sisi yana ta jewa tamkar duma akan tafki. Wani ko za ya kwan cikin ciwo yana ta kowa raɗaɗi ya sa shi raki. Shi ma raɗaɗi na zafin so yana sakawa barci ya ƙaurace wa ido, ku tambaya.
Eh, wanda yake yawaita yin magana da warware jama'a kan fahimci halinsa. Wanda ya yau shirwa ana tsoro a tsokano shi a ji zantuka a bakinsa. Wataƙil zuciyarsa ce ta tabo ya yi bakan karamar tambaya da ba amsa. Murna ko hali na yasu su ne suke bambance irin kamannin kuka da dariya.
Tabbas na ji sauyawar yanayi a lokacin da na ɗan fara ɗarsa soyayya. Ko na zana buɗe littafi na karatu sai an gaza na kai aya. Sai in ji na nutse cikin kogi ina tunanin wata ne kaɗai cikin zuciya. Wata ran ko dare ko ya tsala na kan ji tamkar in tashi dan na je na gano masoyiya.
Za ka shiga?
An shiga. To masu kallon mu, da fatan kun shakata da wannan waƙa da muka muku ita daga nan tashar New Africa TV Hausa. To kai tsaye za mu je kan shirin nan, Malam Abubakar.
Insha Allah. Malam, to masu kallon mu, kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa muna da babban bako, duk da dai Alhaji Salisu yanzu ba za a ce ya zama bako ba tun da ya zama dan gida.
Kamar kullum yau mun ƙara dawo muku da shi a cikin studiyon tamu. Malam Salisu, mu ne maka barka da shigowa.
Barka dai.
To masu kallon mu, kamar yadda muka alƙawaranta muku, za mu tattauna akan noma da saƙa. Duk da dai Hausawa suna cewa noma da kiwo, kuma abin haka yake, ko a tura farming and rearing. To saboda haka za mu tattauna akan noma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, don mu amfana da lokacinmu za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Alhaji Salisu, masu kallon mu za su zo su ji me ake nufi da shi ainihin noma. Aka ce noma, me ake nufi da noma?
Noma abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
Lokacin da ake a shirin noma, kafin damana ta zo, za a tanadi iri wanda ya dace daidai da wannan lokacin na yanayin ƙasar gurin.
Na'am. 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 Na'am.
Gero, dawa, wake, duka da sauransu, kayan noma dai gaba ɗaya a tanade su a ajiye.
Maiwa. Na'am.
Idan Allah ya kawo ruwa daga wuri, sai a ɗauki kowane guri a je a shibka. Wake ne, dawa ce, idan wake ne yana da ko ina ana shuka shi, ba shi da yashi, ba shi da daƙo, ko ina yana yi.
Na'am. Turɓaya. Na'am.
Amma ita gyaɗa sai gurin yashi, saboda nan za ta fesa 'ya'yanta yadda take so ko ina.
Na'am. Na'am.
Kuma a same ta in Allah ya kawo ruwa mai albarka sosai, kowa ya dariya.
Na'am. Na'am.
Shi kuma gero shi ma haka, bai da yashi, bai da daƙo.
Na'am.
Haka dawa.
Na'am.
Amma mafi yawanci sun sa son guri mai ƙwari wanda yake ba shekuwa ba haka, lalataccen gun da ya mutu.
Na'am. Ba kuma
Kuma mataccen ne ma ana zuba mai takin gargajiya da na Turai.
Na'am, kenan Kowane yanayin iri akwai irin wurin da ya kamata a shuka shi.
Na zamani. Yan kamar a yashin ne, gun da yake ba shi da kwari, an yi noma, an yi noma, yakan lalube a gun.
Na'am. Na'am.
In ya lalube, to dole sai an amfani da taki kala kala.
Taki na zamani ko dai gargajiya?
Na zamani. An zuba na gargajiya in akwai shi, to sai a yi amfani da na zamanin kaɗan kaɗan, ba da yawa ba.
Yanzu kamar mutum idan wanda ke son ya fara noma, idan gona ce, daji ne yau ake so a sassabe shi, ana so a yi noma gaba, me ya kamata ya kasan wani lokaci daji ne ake gyara a cire irin su sabara da menene a kusa tushiya.
Eh to Kaman daga an ga bazara ta yi, to sai a ɗauki fatanya, magirbi kenan, a je jejin nan a gyaggyara, a sassabe, a sare, a share, a toya gun.
Na'am. Na'am. Na'am.
A zo kafin damana ta zo an hirya jais.
Na'am.
An ga gajimare ya fara yawo a sama kenan.
Yawo, na'am, idan alamun damuna ta kusa kama.
Eh to kuma dama nan an yi tanadin iri kala kala an ajiye.
Na'am.
To duk da lokacin aka ce an saki ruwa, to shi kenan, dama kai ka a shirye kake ka je ka aiki.
Kafin noma kamar akwai wani abu da ake yi wanda za a ga idan sabuwar gona ce, ban sani ko ina ake in sabuwar gona ce, saboda wannan sauran tushiyar da ke a ƙasa ana zuwa da tarakta da wani abu da ake ce ma haro ko?
Eh, ana yi.
Eh.
Ya danganta, kaman in guri kaman yashi ne.
Na'am.
Ka san daga girbin tun farko, daga girbin akwai masu gaggabawa da tushen.
Tushe duka.
Akwai wanda ba suke sare saman.
Na'am.
Idan bazara ta yi, a ringa bi da fatanya na ana babban ana sassarewa, su ma a tattara su a share a ƙone.
Na'am.
Kanan a yi haran nan kuma a zo a yi huɗa daga baya.
Na'am.
To malam, bismillah, bismillah.
Yawa, in an yi huɗan nan, to kuma in an yi ruwa wani gun, in gun mai shan ruwa ne, ruwan farko ba a shibkawa.
Na'am.
Sai an ƙara wani.
Na'am.
Sai a bi a ɗora a kan huɗan nan.
Na'am.
Wani gurin kuma in yashi ne, ka san bashi da wuyan riƙon ɗaukan damshi.
Yashi na.
Daga an yi ruwan farko ya je a shuka, kuma yana nan ko da zai kwana 40 ba zai mutu ba in yashi.
Na'am. Wannan ruwan da ke jikin yashin zai isa ya ba wannan tsirin ya dan tsuma shi, ya kumbura shi, ya fashe, ya fito.
Eh, to akwai sanyi a can ƙasa. Eh, to kaji.
To shi kamar shuka ana mata noma na farko kuma dai kawai kai tsaye daga an yi ruwa shi zuwa za a yi shuka kamar yadda ka faɗa?
Ana mata noma mana, kamar aka shuka ana bari kamar sati 2 kamar nan ya isa abin nan, ya isa noma.
Sun fidda kai kenan, sun abin nan.
Sun huto, sun dan bar ƙasa. Ya dan bar ƙasa haka, to ya aje a ringa a mishi noma. Kuma noman kasan kala kala ne, akwai masu yi da magirbi, akwai masu yi da ashashawa na tatsi, kuma akwai masu yi da galma.
Na'am.
Kala kala ne, gurin noman kala kala ne.
To Alhaji Salisu, Na'am, idan ban tare numfashin ka ba ko kuma wannan karin da ya magana ta Hausa, Alhaji Salisu, na tare numfashin ka tun na ce ban tare numfashin ka ba ga kuma mutum na magana.
Akwai masu noman doƙe kenan. Yayi.
Na ce yanzu kamar kafin a fara shuka, idan an yi ruwa kawai za a zo a ci gaba da tona ƙasa ne ana bizna wannan shukai, Koko sai an yi huɗa, ana huɗa da shi, koko ƙasa a ƙasa za a zo a shuka kawai?
Ya danganta. Idan kuna da kayan yin huɗa ku yi, ba ku da kayan yin huɗa sai ku yi da abin da kuke da shi a hannu. Ko ba haka ba? Kuma akwai masu yi ma binne kafin ruwan.
Kafin ruwan.
Daga sun gama gyara gonakan su tas, in sun ga suna da aiki da yawa, sai su je su hihika tun da cikin rani kenan an yi talar ruwa.
An yi tarar ruwa.
Eh, kafin wannan a za a sa wake, dawa, gero gaba ɗayansu. Gyaɗar ma akwai masu binna saboda a rage aiki, a tare aikin.
To menene hikimar yin haka, a yi shuka a tare ruwa kamun shi ruwan ya sauka?
Eh, saboda rage aiki in gonakin da yawa.
To kada kuma garin ganin hadari sa mutum ya wanka da kashi kuma a zo ba a yi
To wani gamin akan tafka asara. Wani gamin kuma akan zawa a daidai.
Sai a dace.
Saboda idan ka binna ɗin nan, ai duk da magunguna kwari ba a cinye wani abubuwan da ake sawa, saboda ana kawo magunguna yau da gobe. To in an abin nan ba kwari ba ci, amma an aka kawo ruwa aka yi kuma ruwan bai isa shuka ba, to a nan mutum yake tafka asara.
Kana ganin tunda mutane kamar ba su san gaiba ba, tunda ba wanda ya san cewa yaushe Allah zai saukar da wannan ruwan, sai da Allah ya duba mutane saboda albarkar da ke cikin noma, ya ga cewa kada su yi asara a saukar da ruwa. Amma kamar babu wuta a cikin wannan abu, ko da ke sabo ne, ka san mutum ya saba abu yau da gobe zai zama masa jiki, amma kamar akwai wuta a cikin ka ne hatsi, duk da kwaro bai ci, akwai ina jin limit din da in ya kai wannan ɗan tsiron, ko da ruwa ya bugai ba zai iya samu ya kumbura ba ya fashe fito, saboda ya expiring a cikin ƙasa.
To shi wannan abin da ake yi, sai dai a ce sabo ne na malam Bahaushe, ko ba haka ba? Dama wauta akwai ta ɗin, amma kuma saboda an riga an ɗora abin a rai cewar lalle in ban yi haka ba aiki zai mun yawa, ya kamata in rage aiki na.
cewa
Tabbas, kuma Allah na son mutum mai yaƙini. Kaga jama'a sun ba mu Allah amanna cewa insha Allah za a yi ruwa. Ko Allah cewa yi ma udu Allah wa antum muqinu bil ijaba, ka roki Allah kana mai yaƙini za a ansa ma. Kaga wannan abun da suka sa a cewa yaƙini za a yi ruwa, cikin ikon Allah Allah ya masa ruwa.
Haka kuma insha Allah mafi yawanci ba ka sai ba ka cika yawan asarar, sai dai in Allah ya kawo shekara ba ta ruwa ba ce.
To ban tare numfashinka ba, a wannan Abubakar, ba fata muke ba. Idan misali Malam Salisu ba a dace ba, an yi shuka an tare ruwa, ba a dace ba kuma ba a yi ruwan nan yadda ya kamata ba, ita shukar da aka yi ba ta yi kyau ba, wani ɗauki ya kamata shi manomi ya wa gonar shi, ko a ce wannan shukar da ya yi, me ya kamata ya yi a wannan lokacin?
shi mai Wanda ya wannan shukar kafin ruwa, in ruwan bai samu yadda ake so, to za a duba iri ne mai yi da gaggawa, duk waɗancan a bar su sun zama asara.
Yawwa, an bai samu yadda ake so ba.
Ka gane? Ya duba irin wanda ya dace, wanda zai ma zai kawo a same shi cikin wannan damar.
Zuwa za a tone wannan shuka ta farko a yi ko kuma
La, su wannan babu.
Ai ta mutu, ta yi expiring, ta mutu.
Kalas.
Na'am, sai dai a sa wani.
Babu su wannan.
Sai da a sa wani.
Sai a duba wasu wanda yake saɓanin wancan. Ko wake ne, a sa shi da yawa kusa kusa kamar kusan gyaɗa.
Kusa, eh. Kamar yadda aka yi magana can baya.
Kuma shi ma a duba iri mai yin sauri.
Me yin sauri, eh.
Yawa, wanda ne za a rage wancan
wanda zai fito da wuri, wanda zai kashe wancan. Kamar yanzu da aka yi magana a baya da Malam Idris ya ce idan shuka ta ɗan girma, so idan shuka ta girma maimakon ka san kowace shuka abin da sa ake yin noma ma saboda shu wannan tsiron ya samu daɗi, kada ta ciyawa ta hana shi girma. To kana ga idan aka zo garin shuka akwai yara 'yan shuka wanda in sun gaji masu ƙiuya, maimakon su zuba bibi a rami, wani ya zuba biyar biyar ko shida shida. To idan ta hito wannan shidda shiddan, za a batta a shidda shiddan, ba za ta hana girma ba, ko za a yi mata wani abu?
Ana ciccirewa.
Na'am, cira kenan da ake cewa.
A bar kamar biyu ko guda uku. Wannan guda biyu ko uku su za su aihu masu aihuwa in kaman gero ne. In kuma dawa ce, ka san ba ta aihuwa.
Na'am, ba ta haihuwa.
Ba ta aihuwa. Eh, to sai a bar kaman biyu ko uku uku ko huɗu.
To daga lokacin da suka yi girma ana yin wani abu, shine ake ce, ban tare numfashin ka da dai noman haye ne mashi, shine ake ce ma kofi. Za ka ga kamar yanzu an yi shuka a nan guraren mai an yi su gab gab, to za ka ga ta nan tsakiyar wata ana iya rashin sa'a ta mutu bata fito ba. Sai ga ta yi tsallake, sai abu shine ake ce ma kofi.
To shi ne ake cewa Ƙoshi.
Na'am.
A ƙoshi nan ka shuka kayakin sun huto, sai aka samu aka ci gurare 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 duk babu su, ko kuma sun mutu sun mutu, ko kuma wata tsutsa ko wani abin ya cinye.
Ba su fito ba. Ya cinye ƙasa.
To ya a samu da fatanya a ringa kwasa da kwari da irin ana zubawa. Ita kuma kamar wani irin wanda ake dasawa kenan da kamar dawa. Shi kayan gero ba a dasan shi.
Na'am, ba a
Sai dawa, amma a gurin dako ita dawa ake tuka daga ramanta inda ta yi yawa, Wanda suke kwari kenan, sai a kai su can a ringa sassarawa ana ana bibbina su, ana saka su kamar yadda ake dashen rogo.
Tabbas na ga Shi ma shi ake shi ma ake da shi.
To kuma Ta miƙe.
Na'am, sosai.
Ita dawa wannan ana dashen ta.
Wanda za ga idan mun je gona na gani.
Ita dawa ana mata dashe.
Eh, amma shi gero ba a masa haka.
Idan mun je gona na gani idan aka ciro su daga cikin ramin da yawa aka tara, sai a sai ta haka, sai a samu kan sai a datse da sai a dasa yanda za su tashi daidai. Tabbas.
To daga an je an saka su an abin nan, to yadda ta murɗa ta murɗa ya ta ware.
Kuma suna tashi sosai. In ka zo baka ma gane da wanda aka yi shan da wanda aka yi ba da shan ba.
To kaji, amma a gurin dako kenan, a gun yashi ko ka dasa ta kama ba ta kirki.
Ko?
Eh.
Na'am.
To da ya danganta daga inda za ta watsa saiwoyinta, kuma tana amfani da ƙwarin gurin. Shi kuma yashi in ba gurin taki ba ne sosai irin na gargajiya, amma na bature ma baya yi. Ko da ka san wata na bature ƙarshen ta ƙone inda ya yashi ne. To kaji.
Kamar ka magana kan dashe da ake yi wa dawa lokaci da ƙasa da ke taɓo misali. Shi farko farkon damuna ake wannan dashen ko kuma dai bayan damuna ta yi nisa?
A sai an zo noma na biyu.
Noma na biyu, eh.
Kanan ta yi ƙarfi, ta yi gaba. To a shi ake ana cirewa, ana mata noma na biyu, ana cirewa wanda aka gani duk ba su yi kirki ba, ya ɗauke ta can a kai can ɓangaren da aka ga sun fi yawa babu su, to ya ringa bi ana mamaye da gurbi.
Me Bahaushe ke ce ma ko noman zame ko Noman zame ake cewa ko me in an zo noma ne?
Ƙoshi. A ba ƙoshi ba, da he.
Da shi.
Eh, shi da ƙoshi ana sarawa da irin na ana abin tun farkon noma.
Akwai wani noma da Hausawa suke ce ma noman zame ake ce mai komi?
Noman duke.
Zame a zame, eh, a zame shukan ne ko me, ko dai shi wannan noma ko kuma huda, za a ga wani lokaci bayan yawa bayan an yi ruwa
Zame? Maimai. Shi ne
Shi maimai.
Bayan an yi ruwa, kaga idan an yi ruwa, ruwa duk ya zabke wannan kunyar shukan na barazanar cewa aka iska mai ƙari ta faɗi. Za a ga idan an zo huda, za ka ji ana cewa ƙara buɗe galmai yanda za ta sanya manya-manyan bangwaye ta taimaka ma waɗancan abubuwan ko.
Eh, haka yake.
Kuma kamar wajen zubin taki, idan shuka na karama haka kamar yadda ka ce, ka san taki na da ƙarfi, zuba a cikin, in aka zo zuba taki, shin za a iya zuba har cikin kwalwar kan shuka ko daidai bakin tushen shuka za a je a zuba?
Tushen ake zuba, in ka zuba kwakwalwar za ka ƙona kan.
Kan zai ƙone.
Eh, na zamani kenan.
Na'am, da ya shiga ciki
zai ƙone, amma in ka zuba tushen, to kana zuwa kafin yamma inda gun da lema za ka ga babu shi. Ya narke.
Ban taɓa manta akwai wani abokinmu da ya noma, da ya zo tun da shi baƙo ne a huɗe, to bai ba gona abin da take buƙata ba. Daga nan lokacin da shuka ta ɗan girma haka, kawai sai ta fara, kasan masara, sai ta fara ɗan wannan abun da abun ga kiya mai kyallin nan, balbela. Kawai sai ya zo yana ma murna, shuka shi tun tana haka ta fara hidda goyo. Muka ce to wallahi ka kira ruwa. Shi ne aka ce ma turawa, muna zuwa muka ce mu je muga gone, gaba ɗaya tushen gonar ya yellow. Muka ce malam, abin da za ka yi shawara shine ka kira masu shanu sai ya gonan nan sun yi su ba kuɗin. To ai shine mafi ala.
Haka yake.
Ya ce ya aka yi ba za ta kyau ba.
Saboda gonar ba ta yi
To tun shuka na haka, masara tana haka, ta fara hidda kai, ta yi goyo, ina amfani?
Ka san ita masara kala da yawa ce. Akwai wanda take duk tsawon mutum ta fi shi. Akwai kuma tsaka tsakiya. Akwai kuma gajera ɗin wanda take tun kamar haka Za ta fidda kai kuma ta yi goyo, amma ba ta manya.
za ta fidda. Lafiya lau.
Ita ce wannan tun can kafin zuwan tura in ce ita ke ake ce a masara il Hausa, wanda a gida ma bayan ɗaki ma na shuka ta.
A gida, eh, tabbas.
Kuma ta yi.
Ka gani? Ta yi a bayan ɗaki, ta yi da lokaci ya yi ga yara suna zuwa suna karyawa.
To Alhaji Salisu, kamar gashi ana ta daga mana hannu, lokaci yayi kuma mun kwaro cikin shirin, bari mu je mu dan sha ruwa mu dawo.
To babu.
To masu kallon mu, gashi mun gangaro mun kwararo a cikin shirin, kuma za mu dan je mu dan sha ruwa mu huta mu dawo, saboda aiki sai ana dan shan ruwa. Kada dai kuma ta kuma tare da tashar New Africa TV Hausa wadda take yaɗo muku shirye-shiryenta daga nan babban birnin Sudan, wato Khartoum. Insha Allah za mu je mu dan sha ruwa sannan mu dawo tushen aiki.
Haba ‘yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani ɗan kaɗan ɗan kima, kamar mutum da al'adun shi to sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. ‘Yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani, mu so gida daɗa kunji, kowa ya bar gida kai malam na tabbata gida ya bar shi.
Guntun bota. Za ni ba ku bayanin guntun burodi, guntun bota da ƴar wuƙa ta faranti, hamma da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni. Sai in wanke goma in sa biyar ku a ƙwarya in ɗebi duniyar al'ada, shi ne abin da ni na yi gado. Amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, oh, abun mamaki, idan ka ce sannunku sai ka ji sun ce I no dey hear Hausa. Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen nasara shi ya fi nasu. In kaga ai sun manta tun suna ku ƙanana da harshen gida suke yin taɗi. Domin naka shi ne naka, ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne, in mai abun ya karɓi abun sato dole za ka komo naka. Kayan aro mu bar da ka tashi. In kan mu yarda da wannan kayan aro abin shirme ne.
To masu kallo da sauraron mu, ku kasance da tashar New Africa TV Hausa don bibiya wannan shirye-shirye masu kayatarwa. A gaida Dan Maraya Jos da wannan waƙar tashi, da fatan kun shakata da wannan waƙar. Ɗazu Malam Abubakar, kamar muna magana akan abin da ya shafi noma, har yanzu dai ba mu gushe ba muna magana akan al'amura da suka shafi noma. Na doki tsohon ciniki, kowa ya zo Kai ya
duniya kai ya tarar. To masu kallon mu, kai tsaye za mu ci gaba daga inda muka dora. Malam Alhaji Salisu, muna ta bayani akan noma, mun kwararo kuma sai lokaci muka fita muka dan sha ruwa muka dawo. So bayan ita wannan shuka ta gama ta zama yabanya, an gama renanta, ta bushe, ta yi komi, me ya kamata a yi mata?
Idan an mata noman farko, idan ta zo kuma an yi wannan rage din da ake cira, to kuma ake sai a sake mata noma na biyu. Shine ake cewa maimai.
Maimai.
To a maimai ɗin nan shine kuma ake samu ya fara gaba. Gaba aka ya fara cinye mutane haka. Ko kuma in ka tsuguna ba za a ganka Ka gani?
ba. Za a ganka ba.
To shine a wannan lokacin ake musu maimai gaba ɗaya. Da in waken ne aka shuka cikin gero, to shi ma kanshi ba za a gani ba, sai an biyo layi cikin wannan masu gaba ɗin. To in an zo kowanne za a ringa dubawa da yadda ya kamata. In da magirbi ne aka yi noma, in ko da ashasha ce, irin noman mutanen da can wancan da suke na tsaye, to kowanne ake dubawa. Wasu kuma da ashasha za su ringa ɓallewa hakin da yake ƙarƙashinsa, wasu kuma za su sa hannu su cire hakin da ya ƙi fita daga cikin tushen.
na kusa da Maganin kar a sa fatanya garin sarowa a
Yawa, kar a sa abin nan. Shi a sa hannu a kwakwale shi, a abin nan a gyara shi, shi kenan ya abin nan a wuce.
To shi me amfanin maimai da ake yi na bayan ita shuka ta yi ta girma sosai?
Yau kasan idan aka yi ruwan sama, aka yi shuka nan, aka yi noman farko, to in an zo in ba a yi maiman nan ba, ciyawa ta fi ta farko ƙarfi.
Saboda
za ta hana duk tayin da ya yi, za ta hana yi sakewa, kuma ba zai abin kirki.
Saboda a lokacin ita ma ta sha wancan
taki ciyawa ta sha lokacin nan tsakar ruwa kenan. Ciyawa za ka ganta ko da ka noma wata tana koma ta zauna.
Ta zauna, na'am, in dai ba a yaye ba an
In ba a abin nan ɗinta ba. In ta koma ta zauna ta sake kafa sabon tushe, ita mamaye kayan da ake so ɗin. To idan ta mamaye mai shi kenan ka goyon ba a samu ba abin kirki. Ka gane? Amma idan an zo an sake maimaitawa, wani gun ake yin noma biyu ko uku, wasu uku ma suna isa in guri mai haki ne sosai.
Har noma uku.
Har uku. Ana yi ana tafiya da sassabe, wancan sassaben da kai na rani ya tuttuɓo, shi ma ana bi ana sassabe shi, ka baza shi a gona ya zama taki. Ka gane? To shine idan an gama wannan gaba ɗaya, ba abin da za ka ringa a gonar ka sai rigewa. Kana jin daɗi. Komai kai saurari a hutawar abin da kake nema a jiki, mai kai ne ya yi kai, mai goyo ne ya goyo, ya a cikin ƙasa ya ƙasa.
mai ne a cikin ƙasa
Shi kenan kowanne ka jirayi Ubangiji lokacin da Allah timma masa yana yi kuma Allah ya sa wa mutane hankali daga yayi Ka sani.
za a gane.
Ba wai sai an gaya ma ba, kana zuwa ka sani. To wannan ai abin ya kamata a ce a mishi kaza, a mishi kaza.
Kuma wani babban abun burgewa a noma, Alhaji Salisu, ga lada kuma ga samun kuɗi.
Ga lada.
Tunda duk ƙwaron da tsutsar da ta ci wannan abin naka da ka shuka ya haɗu ta ci, za ka samu ɗimbin lada. Kuma in kuɗin ne, akwai kuɗi a noma, tunda za ga mutane da suke cewa sai an yi karatu an yi mai ake kuɗi, iyayenmu na da da suke da kuɗi, garke shanu da suke zuwa Makka, sun san me karatu ma?
Ba sani ba.
Suka riƙe wannan noma suka ga ana yi.
Noman wani da kiwo kawai, shi ma kiwo ai noma ne.
Shine Za a ga da ana haɗa.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu idan ga shuka tsaye, masara ce tsaye, ta gama goyo, ta bushe a tsaye, me ya kamata a yi mata?
Idan ga masara tsaye
ta bushe, ta yi komai.
Ta yi gama 'ya'yanta kuma Girbe ta ake.
Ta gama 'ya'yanta, eh. Girbewa Ake.
ake.
Idan an girbe ta, a wasu gurin sukan tara ta sai ɗauri ɗauri ɗauri, suka gindin babban itacen su tara. Wasu kuma suka yi samu guda ɗaya ko guda uku, sai su yi haka, su haɗa su yi wani, su yi haka kamar ɗan falo.
Shi ake cewa bukka.
Yawa, sai a ringa tarawa, ana tarawa, ana tarawa. Wasu wanda suke he rani ya rani ko kuma lokacin da aiki ya masa sauƙi, sai dawo kanta.
Su dawo kanta, eh.
A ringa ɓare ta, a ringa ɓare, ana dake ta, ana dukanta a gon ta zama tsaba.
Bayan ta bushe kenan.
Da kenan.
Yawwa, in ta bushe.
Da kenan kafin a samu abubuwan zamani, za a ga hada dan wani abu an mashi kamar haka, dan kwarara kwarara haka, daga cikin shi kamar yana da wasu yan tsaku, za a yi takarta ana bugawa a haka, za a idan kai tiya tiya a baka.
Yawa, da
Amma yanzu ma zamani ya zo, ba sai an ɓare masara ba, akwai injin ɗin da kwafsan nan na baya da komi za ka watsa cikin injin ɗin, kana watsa can ɓangaren yana fidda wannan kwafsan, can ɓangaren na fidda toto, can ɓangaren na zubo ma ainihin tsabarka.
To wannan yanzu kenan zamani kenan.
Yanzu nan zamani.
Na zamani an samu sauƙi, an samu cigaba.
Amma da na san har cikin buhu ake sa a ta bugu ma.
Amma na da kaga ya ɗauki madoki kamar da ake dukan gyaɗa.
A yi sati ana abu
A sa buhu a ta bugu.
Yawwa.
daɗe ana yi.
To kaga ita kanta gyaɗa gujiya, idan Allah ya sa an tuƙe ta, an tara ta, ai kaga tari tari muna ta mai dumbuge.
ake yi. Shine aka ce ma dalar gyaɗa.
Eh, yawwa. Dala. An tara dala dala da manya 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 manya, wanda sai ai wuni 2 ko 3 ana dukanta kan a ƙare. Kaga wata za a samu buhu kamar 20, 30 wadda ta yi albarka a wannan dala guda. Har a koma waccan kuma da mata, an gayyato mata sun zo suna ta hiƙa, suna rabewa a ganyen da 'ya'yan.
Ana ta nishaɗi.
Kuma akwai masu laulaya da malalaki haka wanda ta shiga cikin ƙasa, wata duka ya mata yawa, ta fita daga kwamsanta, Ta zama ita kaɗai ce kuma ta shiga ƙasa.
Ta fita.
To da malalakin na shi a ringa lalakewa, a tace ta, a laure, a hudda ta, a raba ta da ƙasa, kuma a raba ta da haki, a gyara. To shi ma wannan buhun da ake zuba irin ta daban.
Wani babban abun burgewa, Alhaji Salisu, kaga mutum ya shuka masara ba ta yi rabin buhu ba, amma a gan shi da wajen buhu 50, buhu kaza.
To ai albarka ce da noma.
Albarka ce ƙwarai.
Albarka ce da noma. To ai duk a duniya ba abin da ya noma a wannan.
Babu shi.
Kwarai da gaske.
Babu shi gaskiya.
Sai dai kawai aure.
Babu shi.
Sai dai saboda kaza ka zuba kuɗi ka aura, kuma in Allah ba da albarka kuma ai ta samun 'ya'ya a sadaka.
Za a samu.
Tunda duk ɗan da ka samu ba kuɗi ba ka ba da, Allah ba ka.
Na'am, Allah ne ya baka.
Kamar dai da kai ka wancan amfanin na gona.
Da
Ko ba ka ba, shi ba ka ga ba ƙarfin ka ba ne, ba dabarar ka bace. To ko ba haka ba ne? To kaji amfanin noma. To idan an gama wannan, an tattara su gaba ɗaya, an yi shi da buhuna buhuna, sai aka su gida a adana.
A ɗinki na.
Su waɗannan ɓangaren masara kenan. Kuma kamar gero, akwai masu dukan hitin a gona shi ma irin na masara, a yi tsaba shi ma a zuba buhuna. Akwai kuma masu ɗaurewa dami dami, a je a saka a rumbu irin wanda ake yin shi na can mutanen da na gargajiya. A je a laya, a yanga hirya, ana gewayawa, ana ma cibiya har yanzu cibiyar rumbun har a ga babu ita, har yanzu ya shafe sama.
Ya shafe sama.
Ya a samu ɗan fallo a rufa masa, ana nan ana tsakure kaɗan kaɗan ana amfani da shi.
Ana daka, ana shi mai hura na sha, mai kunu na shan kunu.
In zai shekara 10 yana cikin wannan rumbun baya ɓaci.
Baya
Ba abin da zai mutu.
Ikon Allah kuma, eh.
Kwarai da gaske.
Saboda an mata tanadi, amma aka ajiye a ƙasa akwai ƙwarurruka da yawa.
Za su iya shiga su lalata shi.
Eh, suna an ɓata shi.
Da dawa da gero da dawa da wake, wane ya fi zuwa ƙarshe ƙarshe ne? Na ga wani lokaci da kai an cire masara ma, sai a bar waken daga baya a zo a mai feshi, ka gan shi kaɗai ga nan a gona.
Shi wake ai yana macura wajen uku ake mishi. Kaga in mai saurin yi ne, tun daga wajen mai zai ba da alamun aje a ringa cire shi. Ya ringa ba da ɗaya ana cirewa, kuma a hake zawa a yi hake wani gaman uku ake loran shi.
Idan Allah ya yi mai albarka.
Eh, to an aka yi na farko, wannan shine me ake cewa taka cire.
Ka cire na.
Eh, kamar misali yana ɗanye ɗaya dafsa dafsa, za a ringa bi ana cirewa. Yawwa, kuma idan an zo na biyu ya yi ras, duk ya ta cire.
Za a gan shi ga nan ya nuna ma alamu ma yayi yalo yalo haka.
Yawwa. To kuma an zo na biyu, na uku, to kuma akan samu tsince ne da masu ƙwarin dukkan abu na a wannan na biyun.
Wanda ya nuna.
Sai dai shine kaman kala.
Na'am, kala.
Yawa, to shine wannan kuma in an zo, to shi ma baya a samu kamar yadda aka yi na tsakiyar nan. To ka shi ma a abu na ɗin shi kuma an aka sassare wannan gero da dawa, za a ba fili sai ta yaɗo, to sai a yi ta bishi. In an bar shi ya yaɗan kafin iska ta fara juyawa, sai a sassare a ringa naɗewa ana abin harawan.
Fara juya, na'am. Na'am, harawa.
Saboda dabbobi na gida da ake Yawwa, idan an abin harawa za a yi tari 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 tari, sai a zo a kawo mota ce ko a keken shanu a malanke, ya ringa zuba, a je a yi a masu kewaye su ma wannan an wa dabbobi tari da saboda rani.
Dabbobin gida saboda su ci.
Na'am, an gama da su kenan.
Eh, an gama da su wannan. Shi ma kuma ita dawar da hatsin su ma an sare su. Ba barin su ba ake yi gaba ɗaya, ba barin su ba ake, za a ringa ɗaurewa a kai gida a ajiye saboda rani.
To shi wake misalin wajen shi shuka shi akwai kamar ƙwaya nawa ya kamata a dinga sa? Akwai ƙayyadadden adadi da za a sa ko zuba kawai da
Baya wuce guda uku ko guda biyu.
Na'am.
Guda uku ko guda biyu haka ake saka ya alamunsa, guda uku ko guda biyu.
ko guda Biyu, eh.
Eh.
Da
Ko kuma in ka sa wannan ramin biyu, wancan ka sa uku, wannan biyu, wancan uku, haka dai ka.
Haka dai, na'am.
Eh, ko kuma kai ta tahiya da biyu.
Allah sa a Tahiya
Saboda ya kuma in irin ba mai bai kyau yana da kwari biya, za ka iya zubawa har biyar saboda baka san ba wane ne kake a ciki.
Baka san yawa Wani ne mai kyan ba, tunda za a ga wasu ma dubu da suke.
Yawwa, to in kwari ya ci haka to kaji, amma in dai ras yake an tabbata, to baya wuce uku uku, biyu biyu.
Ɗazu a shukar dawa ko masara da ka faɗa, in an yi shuka misali sun fita kamar sun yi kai biyar misali, ana zuwa a cire guda biyu ko a cire guda uku a bar
Ita dawa bata kai biyar, kai ɗaya take, ɗaya
Take ai tabbata.
To kamar masara ne.
Masara ita ce take kai biyar ko kai uku.
Yawwa, to ana zuwa kamar a cire, ka ce za a cire biyu ko uku sai a bar biyu misali.
Wannan tushen kenan, ba goyon ba. Tushen shine ake cirewa, ba wai goyon da ta yi ba.
Eh, to.
Ka gane, idan an zuba su a rami ta fito ta ƙarfi, ta fito da ƙarfinta, to idan ba a rarrage su ba shine ake cewa cirewa ɗin. In aka rage za a bar kamar uku uku, kamar da yanayin shukar, ko huɗu, sai kaga sun yi manya manyan kaya kuma ta yi manya manyan kai, ita dawa kenan. To kaga wannan in ta yi manya manyan kaya wannan, to sai kaga daga ka ta ka gona ka za ka kawo nazara manya manya. Amma idan ka bar ta haka ba gyara, za ka kawo nan yan kwakwalwar haka kamar ƙwallo ba ta, saboda ba ka rage ta.
Eh, cushe.
To Alhaji Salisu, a gurguje dai, wane kira za ko kuma wace shawara za ka ba mutane akan noma da yadda ya kamata su riƙe noma da muhimmancin noma a gurguje?
Kiran da zan ba mutane masu Hausawa gaba ɗayan mu, wanda duk yake noma ya ƙara riƙe hannu biyu, wanda kuma baya cikin noma ya yi tunani ya koma noma. Saboda noma na shine na da abin da muka tadda iyaye da kakanni suna yi, kuma ba abin yadda ba ne. Dukkan bakin da ka gani a duniya ya fita, in dai bil adama ne, sai ya ci abinci. To ta yaya za a yi ka ci abinci ba ka noma ba?
Ba ka noma ba, dole sai ka noma.
Kuma kana so wai ka ci amma ba ka so ka yi noma. Kaga wannan mummunar fahimta ce kenan.
Sosai ma.
Amma mafi yawanci dukkan mutanen mu yanzu a duniya suna so su ci amma ba su so su yi noma. To shi in babu manoman da yawa, manoman suka kare ya maciya, ai kaga an shiga uku.
An shi sosai ma.
Ko ba haka ba? Saboda haka ina kira da jama'a gaba ɗaya, kowa a bada hankali ga noma, saboda noman nan shine mahuta.
Sosai.
Duk da ma akwai hanyoyi na zamani da Turawa suka kawo, duk wannan ko badan badaɗe za ta koma ta kwaci, a koma dai wancan ɗin inda akwai ruwa.
Sosai.
Ko ba haka ba? Dan an kama wannan an runguma fetur ɗin nan da ake cewa fetur fetur, ai ana faɗa cewar ko mun badan badan zai zama to an zama babu shi.
To ai fetur din shi ake sayarwa kuma a siyo abinci idan ba noma ba.
To amma noman nan da sana'a, ina kira ga jama'a a yi sana'a, a kuma duk wanda baya sana'a ya yi aikin ƙarfi sani, to ya yi dubara ya koyi sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma ɗan uwan noma ne. In ka yi noma, lokacin noma ya ƙare, in baka noman rani, to ka koma Ka ba sana'a gaskiya, sai ka ga Allah ya hudda ka wannan abin da ka noma Ya zama kamar asusu.
Ka yi sana'a.
Ita wannan sana'ar da kake a nan za ka ringa ci kana sha. Idan wani abu ya ƙwace maka, sai ka ɗauko noman wannan da kai ka done waccan ƙofa ta kasuwa. Kaga noma ku ya amfani.
To Alhaji Salisu, ka koro bayani kuma sai dai lokaci ya mana halin shi. To a nan ne za mu dasa aya. To masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka yi kuka ji yanzu mun yi magana akan abin da ya shafi noma da kuma dai amfani da Malam Abubakar.
To Alhaji Salisu, a gurguje sai a yi bankwana da masu kallon mu kafin mu rufe.
To jama'a, na gode da aka gayyato ni gidan wannan talabijin mai Afirka TV. Dukkan ma'aikatan gidan nan ina masu godiya da fatan alkhairi. Allah sada mu sada wata alkhairi.
Amin. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya rayuwa albarka, Allah kuma ya albarkaci zuri'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da mu da kai da gaba ɗaya da masu kallo, Allah canza mana kaddarorin mu na sharri zuwa alkhairi. Mun gode ƙwarai Alhaji Salisu. To masu kallon mu,
Malam Abubakar, akwai lokaci za mu dan karanci manya-manyan kanin labaran jaridun ƙasashen Afirka ko
Bari mu je mu dan sha ruwa. In mu sha ruwa zan je in duba jadawalin lokacin in ga ya kamata yi. To masu kallon mu, nan muka kawo mu ƙarshen wannan shiri namu na tattauna akan noma da Alhaji Salisu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da tashar New Africa TV Hausa. Yanzu za mu je mu dan shakata mu dawo, sai mu dawo cikin studio mu kawo muku abin da ya sawwaka.
Aku mai bakin magana, a yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana, a yau da magana, a yau. Ba abin da zai sa in hakura, don na zo ne in faɗi lolin bara. Ina ma ce iyaye su hakura, ina ma za su fahimta su ankara cewa babu alkhairi a kai yaran bara. A kada ku fushi tukuna dan jira, kun san me ke faruwa makarantun bara? Ai za ku ce ba ku sani ba. Uba ya tura dansa yaro kankani ba, babu ci ba sha ba kai masa sutura ba, gashi dan gangani ba iya wanki yake ba. Anya Allah zai ƙyale ka baba? Da kansa zai nemi abinci, sai ya nema wa gardi ya ci kana zai ci. Idan bai kawo ba ai mai dukan butulci, ga yunwa ga duka gashi babu kyakkyawan makwanci. Ina amfanin ka jefa yaron ka kunci? Ina amfanin haihuwa babu karamci? Ina amfanin uba ba soyayya ba yaya kunci? Wallahi da wannan uba garan tashi maraici. Da kanka ka kai danka halaka akan abinci, wani kato zai kai shi daka. Daga nan kaga fasaji zai ta baka. Wani sa'in gardawan suke lalata su, su ce suka faɗa sai su hukunta su. Dole suna ji su yi shiru da bakin su. Wasu sukan fada shaye-shaye, wasu sata, wasu su kudu yaye-yaye. Haba da Allah iyaye, yana da kyau ku daina sa yara hawaye. Aku mai bakin magana, a yau ma na zo na yi magana, a yau magana.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin studiyon tamu. An gaida Aku mai bakin magana a sarkin surutu. Yanzu za mu kawo maku manya-manyan kanin labaran da ke girgiza ko kuma suke cin kasuwa a jaridun nahiyar Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je akan labarinmu na farko. Ƙungiyar ƙwadago ta yi kira ga ɗaukacin ma'aikatan ƙasashen Afirka da su yi ƙoƙari don samarwa kansu 'yanci.
Rabon asusun gwamnatin tarayya ga jihohi da ƙananan hukumomi ya jawo fashin bakin masana tattalin arziki.
Yayi Boni a ci gaba da karɓar bakuncin 'yan siyasa da ɗaiɗaikun mutane a gidansa a bayan dawowarsa ƙasar ta Benin a jiya.
An ambaci ƙasar Togo cikin ƙasashe da ke amfani da taimakon ƙungiyoyi ta hanyar da ta dace.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wa'annan takaitattun labaran namu. Yanzu insha Allah za mu je mu ga labaran yanayi. Kafin nan sai mu dawo cikin studiyon tamu mu ga idan akwai sauran wani abu da ya kamata mu kawo muku wanda ba a kawo ba. Yanzu za mu je kai tsaye ga labaran yanayi a manya-manyan birane.
To, bayanan yanayi, hasashen yanayi kenan da ya zo muku daga manya-manyan biranen ƙasashen yammacin Afirka daga nan tashar New Africa TV Hausa.
To, masu kallon mu, da fatan kun shakata da wa'annan labaran yanayi. Wanda suka ga yanayin su cewa garin su za a yi ruwa, su shirya tara mazuban ruwa manya-manya. Wanda suka ga za a yi rana kuma sai su shirya ma zuwan rana. Wanda kuma suke baina baina sai su ma su shirya.
To, masu kallon mu, shirya?
Ai mu yanzu dai mu shirya lemomi saboda tarar rana.
To, shi kenan.
To, masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirye-shirye namu na safiya wanda muke kawo muku na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, inda muka tattauna akan noma. Daga baya muka kawo muku labarai na jaridu na nahiyar Afirka, kuma daga nan muka kawo muku labaran yanayi daga manya-manyan Afirka. Kai tsaye nan za mu ja ragamar linzamin shirin mu cak, sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya ƙara haɗa mu. Muna ƙara godiya ga injiniyoyinmu da suka haɗa mu da ku da kuma masu kallon mu wa'anda kuka kake kallon tashar New Africa TV. Sai mu ce maku sai wani lokaci.
Dangi ƙasar Hausa, tare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da wasu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da wasu da jagora ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa ɗan dangi ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa ɗan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da ba mu da jagora ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa 'yan dangi, taron dangi ake wa 'yan dangi, rushen dangi ake wa 'yan dangi, shafe dangi ake wa 'yan dangi, kaɗar kuka ake wa arewawan ƙasar Hausa, fyaɗar ɗinya ake wa arewawan ƙasar Hausa. Alamomi na nuna karan ɗauka da kwarkwasa, wurin kwanci ya nuna kudan tsando da kwarkwasa. Kare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Kare dangi ake wa 'yan dangi ƙasar Hausa. Makafi ne da wasu da jagora ƙasar Hausa. Makafi ne da wasu da jagora ƙasar Hausa.